Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Aisha Sa'id Abubakar, ina ɗauke da ci gaban littafin Ruhul Haq kashi na biyu. To haka dai muka bar ma Allah komai, muka ci gaba da al'amuranmu, muna kuma addu'a. Ana haka na samu admission a makarantar gaba da secondary, wato Jami'ar Bayero University, inda na samu ɓangaren medicine, daman shine muradina. Har zuwa lokacin ban kai shekara 18 ba. Alhaji ya ci gaba da kula da karatuna har ta kai ina level 3, inda a wannan lokacin ne kuma ya hargitse min. Kusan sati kafin rasuwarsu na fara ganin su cikin tashin hankali da fargaba, sai kuma su yi ta min nasiha akan na kula da kaina, na zama natsatsiyar mace mai kamun kai. Fatima, ke ce ‘yar da muka mallaka kuma muna alfahari da ke, ki ci gaba da yanda kike, kar ki canja, duk rantsi duk wuya. Maganar baba kenan ko da yaushe a wannan satin. Yallaɓai, ai lokacin ka yayi, har ma an ƙara maka, don haka za mu maida ta ciki, cewar ɗaya daga cikin ma'aikatan bursunan. Barista ya yi min sallama tare da alƙawarin zai dawo mu ɗora a inda muka tsaya. Bai zame ko ina ba sai ofis, inda ya zarce ofis ɗin Abdul cike da jimamin wannan labari mai sarƙaƙiya. Ya so a ce lokaci ya ba su dama ya ƙarasa jin labarin, amma gobe da wuri zai koma domin jin ƙarshen labarin. Ya kwashe komai ya sanar da Abdul. Abdul ya dube shi cike da tunanin wannan al'amari. Iyakacin tunaninsa ya kasa gano su waye za su yi hakan. Wannan labari sai dai ka ƙarasa jin sagun wadda take ba da shi. Ya ce, Ruhul, ni abin da yake ɗaure min kai shine su waye suka yi kisan kuma me yasa? Sannan menene dalilin da za a juya abin kan Fatima? Ruhul ya ce, shine abin da ya tsaya min a rai nima. Suka gama jimamin sannan ya tashi ya tafi nasa ofis ɗin. Ranar dai ba wani aiki ya yi ba banda aikin tunani. Yana komawa gida bayan ya kimtsa ya ci abinci, mami ta tambaye shi yadda aka yi don ita ma ta ƙagara ta ji labarin. Ya kwashe komai ya faɗa mata, ta ce to Allah ya kai mu goben mu ji yadda ƙarshen abin zai kasance. Ruhul dai gani yayi kamar daren yau ya cika tsawo. Allah Allah yake gari ya waye su je da Abdul su jiyo ƙarshen labarin. Sannan kuma su san ta ina za su fara ba ta taimakon. Washe gari ya fito cikin shiri ya sha ruwan ti, kana mami ta sa aka kawo masa ɗan flas ɗin da abinci ciki, ta ce a kai mata haɗe da ruwa da lemo. Ya yi godiya sannan suka yi waya da Abdul kan su haɗu can kurkukun. Suna zuwa ba a ɓata lokaci ba aka fito da ita. Tana ganinsa ta gane shi, ta gaida su duka sannan suka zauna. Ya miƙa mata abincin ya ce ta fara ci kafin su ɗora, sannan ya ce mamin suna gaida ta. Ta yi godiya ta amshi abincin, haka ta dinga masa ci hannu baka hannu ƙwarya. Ganin yadda take cin abincin ne tausayi ya kama su Ruhul. Ruhul kuwa har da ƙwallarsa. Bayan ya kammala ne ta ci gaba kamar haka. Wata ranar Juma'a na dawo daga makaranta sai na iske Umma Nana ta kuka, baba kuma yayi jigum ya zuba tagumi da hannu biyu. Alhalin tun da nake ban taɓa ganin kukanta ba, na shiga cikin matsanancin tashin hankali. Na tambayi baba me ke faruwa, sai na ga shi ma ƙwalla na zuba da idonsa. Hankali na yi ƙololuwar tashi, na yi ta basa haƙuri. Baba ne ya fara da cewa, Fatima, ki yi haƙuri duk inda rayuwa za ta zo miki, ki zama mai juriya a duk al'amuranki, kar ki rabu da addu'a domin ita makamin mumini ce. Na saka masa kuka na ce, Baba, me ke faruwa don Allah? Ku fidda ni duhu, ku faɗa min ko menene baba. Rashin faɗan shi zai sa ni a tunani. Ku taimaka ku fidda ni daga duhu. Na fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Ta share hawayen da ke zuba idonta ta ce, labarin da baba ya bani ya yi matuƙar girgiza tunanina, ya birkita ƙwaƙwalwata. Ta sake fashewa da matsanancin kuka mai abin tausayi. Ni ma na share ƙwalla ina jiran ta idda kukan ta ci gaba. Dan na gaji da tsayuwa sai na sulale na zauna ina jiran ci gaban labarin. In ji marubuciyar labarin kenan. Ya fara da cewa, Fatima, ɗazu mamanki ta shiga gun Hajiya domin gyare-gyare, so ta roƙe ta da ta taimaka mata su je cikin gida inda Alhaji yake sauke manyan baƙinsa in sun zo. Kasancewar ta ji ya ce zai yi baƙi, amma bata ga ya kirawo waɗanda yake sawa su share ba. Amma ta kira ni sai mu taimaka mu gyara gurin. Ban yi gaddama ko dogon tunani ba muka tafi. Hajiya ta kira yarinyar ta Husna ta ce ita ma ta zo mu yi. Kasancewar ta san Alhaji ba so yake a shiga gurin ba, shi yasa bata kira sauran ma'aikatan gidan ba. Mu ma dan akwai yadda da aminci tsakaninmu ne.
Muka ɗau hanya tiryan-tiryan har muka isa, domin ita ma Hajiyar ba ta taɓa zuwa nan gurin ba. Bayan mun kutsa kai falon gurin sai muka ga duhu ba haske, gashi wani irin wari ke tashi a gun. Duk muka toshe hancinmu, muka ma rasa ta inda za mu soma. Daga can muka ji kamar ana ihu daga wani ɗaki. Mun razana ainun, amma sai muka dake muna addu'a, muka kasa kunne sosai. Muka ji dai da gaske ihun ne kuma na mutane. Gaba ɗayanmu muka nufi inda sautin ke fitowa, muka yi cirko-cirko a gun. Ni na yi ƙarfin halin cewa wane? Sai muka ji an ce, "Don Allah ku taimaka mana, kar ku kashe mu. Mama na ba ta da lafiya, ni ke kula da ita. Ni ke kula da makarantar ƙannena. Akwai 5,000 da na samu na haƙura da ita, don Allah ku riƙe ku sake mu." Cikin ɗaurewar kai da tsananin tashin hankali muka fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Cikin ikon Allah ta buɗu, mutane biyu ne a cikin ɗakin masu rai, sai kuwa gangar jiki daban, kawuna ma birjik. Mun razana mun ɗimauce da abin da muka gani. Jiki na rawa muka kwance su. Hajiya da ɗiyarta kuwa ba abin da suke sai kuka. Da gudu-gudu muka bar gun. Sai dai kan mu ƙarasa fita ne daga gun gaba ɗaya muka ji an daka mana tsawa ta baya. Ana ba mu umarnin kar mu motsa daga inda muke. Sai dai tsawar kamar an zuga mu ne an ce mu ruga da gudu. Muka fita da gudun gaske. Sai ya ce duk inda za ku ba za ku tsira ba. Amma muka yi mai kunnen shegu, muka ƙara ƙaimin gudunmu. Waɗanda muka kwance suka fita gaba ɗaya, mu kuma muka zo nan. Hajiya ma ta yi wa ‘yarta umarnin barin gidan, ta bar ma garin gaba ɗaya. Tuni hawaye sun gama wanke fuska. Wannan shi ne mafarkinmu kenan. Ya Allah ka kawo mana ɗauki. Na ruƙunƙuma mamana ina wani irin kuka. Daga bisani na ce musu mu gudu saboda na san ba za su ƙyale ba ko don gudun tonon asirinsa. Sai dai wankin hula ya kai mu dare, domin ban gama faɗar abin da zan faɗa ba muka ji an bankaɗo ƙofar da ƙarfin gaske. Wani mutum ne ya shigo gabjeji amma ya ɓoye fuskarsa. Ya zaro wata tafkekiyar wuƙa a kan idona ya soka wa mahaifana wuƙa a cikinsu. Kusan sau uku uku suka cika suna kiran sunan Allah. Take na nemi tsoro da kuka na rasa, jira nake nima ya mun abin da ya musu. Amma sai tuntsire dariya yana faɗin, "Ai ke ba zan kashe ki ba, saboda ba a bani wannan umarnin ba." Na riƙe shi ina cewa, "Ka kashe ni shaiɗan, kashe ni ɗan iska, babu amfani a rayuwata, ni ma ta ƙare tawa." Ya ɗau wayar baba ya yi ɗan danne-danne ya ajiye ya fice yana dariya. Kamar jiran fitarsa nake na yi kan Umma da wuƙar ke cikinta, na riƙe wuƙar da hannu biyu ina ihu amma shiru. Ina cikin wannan halin cikin mintunan da ba su fi 5 ba, na kuma jin an shigo, sai haske da ƙarar kyamara ke tashi. Na juyo a rikice ina duban su. 'Yan sanda ne fuska a ɗaure suka nufe ni tare da cewar, "You are under arrest." Ma'ana an kama ki. Ina ji ina gani suka tasa ƙeyata suka tafi da ni. Ga Alhaji tsaye gun, na bi shi da kallo, mugun kallo cike da tsana. Dan a lokacin da na samu dama sai na kashe shi, yanda za a ce na yi kisan da hujja. To, an kammala labari, sai ci gaba. Kun ji abin da ya faru da rayuwata. Ni kam da za ku taimaka ku ƙyale ni da na fi jin daɗi. Wanda ni ma a kashe ni na huta da baƙin ciki. Bana iya bacci. Da zarar na rufe ido na umma na da babana nake gani lokacin da ake burma musu wuƙa cike da rashin tausayi. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu abin da Ruhul da Abdul ke maimaitawa. Ruhul ne ƙarfin halin cewa, to su kuma ‘yar shi da matar shi ya yayi da su? Ta ce, wallahi ban san ya suka ƙare ba, na san dai su ma ba zai bar su ba. Sun tausaya mata ainun. Ruhul ya ce ta yi haƙuri kuma kar ta manta da Allah. Ya yi mata alƙawarin in dai yana numfashi da yardar Allah sai ya tsaya mata a kotu ya karɓa mata ‘yancinta. Sannan duk mai hannu a ciki sai an kama shi da yardar Allah. Yana faɗar haka aka shigo aka ce time ɗinsu ya yi, suka yi min sallama suka wuce gida. Bayan fitarsu ne suka ƙara tambayar ma'aikatan ranar da za a fara shiga kotu. Wanda aka tambaya ya ce rana ita yau aka ce, amma da ka daina wahal da kanka akan yarinyar nan, domin wanda ya yi ba ƙaramin mutum ba ne, don na san ko tana da gaskiya ba za ka iya ci ba. Kallo su Abdul suka bi shi da shi, dama abin da suke buƙata shi suka so ji, kuma sun ji amsa. Alhamdulillah tunda sun samu biyan buƙata. Suka yi sallama shi da Abdul, saboda Abdul yana da aiki a gabansa, shi kuma Ruhul yana da buƙatar ya fara nazari game da lamarin Fatima. Kasancewar tun da ya ga halin da take ciki yake tausayinta, balle kuma yanzu da ya ji labarinta, wani irin tausayinta yake ji, ta kasa fita a ransa, kullum da ita yake kwana yake tashi.
Shi kansa ya kasa gane dalilin hakan. Bayan komawarsa gida ne ya kammala duk abin da ya saba in ya koma gida, sai suka zauna da Mami suna tattauna yadda ƙarshen labarin ya kasance. Mami ta ƙara tausaya wa Fatima matuƙa, ta yi masa addu'ar samun nasara da taimakon Ubangiji. Sannan suka shiga maganar ƙannensa guda biyu da za su dawo daga karatu, wato Amira da Nuriya, inda dukkansu suka kammala. Amira ta karanci Library and Information Science, Nuriya kuma ta karanci Mass Communication. Ga su da haɗin kai har ta kai ana kiransu da Amnur. Don haka suka saka ran dawowarsu nan da kwana 3 da yardar Allah. Ruhul ne yake cewa, Allah sarki Daddy, Allah bai yi zai ga kammala karatun tagwayensa ba. Ya so hakan, sai dai Allah bai nufa ba. Mami ta ce, ai daman kana taka Allah na tasa, sai dai mu ci gaba da yi wa Alhaji addu'ar Allah ya gafarta masa ya kuma sa ya huta, domin addu'ar ita yafi buƙata daga gare mu. Suka ɗan yi taɗi na uwa da ‘ya da ɗa, sannan ya ce zai shiga ɗaki ya fara nazarin ta inda zai fara. Da farko ya fara tunanin inda zai samu abin da yake buƙata, wato ƙwaƙƙwarar shaida. Kai tsaye ya fito ya nufi gun Mami, ya ce mata zai fara bincike. Ta yi masa addu'ar samun nasara, sannan ya fice ma'aikatan gidan ne masa Allah ya tsare. Kai tsaye gidan Alhaji ya nufa, inda ya samu mai gadi suka keɓe, ya fara da tambayarsa. Kai tsaye gidan Alhaji ya nufa, inda ya samu ɗaya mai gadin gidan da yake su biyu daman ke gadin, shi da babana. Bayan sun gaisa, ya nemi da yana so su yi magana. Suka keɓe a gefe, ya fara da cewa, sunana Barista Ruhul Haq, ina so zan yi maka wasu 'yan tambayoyi, da fatan zaka bani haɗin kai dangane da abin da zan tambaye ka. Baban Mudi ya ce, insha Allah zan faɗi maka abin da kake son ka ji, in dai har na sani. Barista ya fara da cewa, dangane da kisan da aka yi wa abokin aikinka ne da matarsa, sannan kuma aka alaƙa zancen kan 'yar shi. Shin a iya tsawon zaman da kai tare da su, ka taɓa ganin wani abu da iyayen Fatima suka yi mata ranta ya ɓaci, ko kuma daman Fatima tana da wani hali marar kyau da har za ta iya kashe iyayenta? Ya ce, wallahi wannan yarinyar yarinya ce 'yar albarka, kullum tsakanina da ita da iyayenta sai son barka. Dole wannan abu akwai sarƙaƙiya a cikinsa, domin ba ta yanda za a ce Fatima ta kashe iyayenta sakamakon tsananin so, shaƙuwa da ƙaunar da ke tsakaninsu. Ya faɗa yana share ƙwallar tunawa da mutumin nasa. Barista kuma tambayarsa ya yi ko yana da wani abokin faɗa ko da wani da suka taɓa sa'insa, nan ma ya ce a'a, domin shi ba mai yawan magana ba ne, hasali ma in kaga ya fita a gidan nan to Alhaji ya ɗan aike shi, ba shi da abokin hira da ya wuce ni. To kuma baka zargin kowa akan hakan? Ka yi tunani sosai. Wallahi yallaɓai, babu wanda nake zargi. To ya kake ganin mu'amalar Alhaji da mutane? Babu wata matsala gaskiya tsakaninsa da mutane. Barista ya ce, Hajiya fa, tana nan ne? Ya ce, gaskiya ban ji ɗuriyar ta ba tun ranar da abin ya faru. Ai sai gaban barista ya shiga dukan uku uku, karfa a ce ita ma an kashe ta. Yewa Baba Mudi sallama tare da wucewa don Allah ya dinga lurar masa da shige da ficen Alhaji da duk wanda ya zo gidan. Ya ba shi kuɗi mai yawa. Yana tafe a hanya yana tunanin abin lailai duniya ba kowa ne zaka gan shi da kamala ba ya kuma zama mai kamalar, saboda zuciya kowa da irin ta.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, mai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala.
Zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun ne zahiri ya tashi na hannun zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.